الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka, a wannan wata mai albarka na Ramadan wanda muke tafsirin Alkur'ani. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan karatu mai albarka. Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu ikon karanta daidai da kuma ikon a fasar daidai. Idan ana tare da mu a jiya, mun fara tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Muzammil, wanda mun fara to amma lokaci ya cin mana, ba mu karasa bayanin da za mu gabatar a wannan sura ɗin ba. Farko farkon ayoyin da muka karanta na wannan sura mai albarka, ayoyi guda guda 9. To amma za mu ɗan koma baya kaɗan, mu fara daga farkon surar zuwa abin da ya sauwaka insha Allah, sai mu ɗora bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟
Kaifa.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Yaj'alul wildan, yaj'alul wildan.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka fara tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Muzammil, bayan Bismillahir Rahmanir Rahim Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan wanda kake lulluɓe da bargo a kwance, qumil laila, ka tashi ka yi qiyamul laili, shine sallar dare gaba ɗayan dare, illa qalilan, sai dai kaɗan daga ciki zaka rage, nisfahu, rabinsa, aw yanqus minhu qalila, ko ka rage wani abu kaɗan daga cikinsa, aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara a kansa akan wannan rabin, shine muka ce kaman sulusain kenan, huɗu a cikin shida, kaman misali sulusain. Warattilil qur'ana, karera karatun alqur'ani, tartilan, daki daki. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, haƙiƙa mun jefa a gare ka zance wanda yake mai nauyi. Inna nashi'atal layli, haƙiƙa ganawa ta dare, ma'ana tashi dare, tashin dare, shine ashaddu wada'an, shine mafi tsananin nutsuwa. Tashin dare da za a yi, a yi sallar dare, shine ashaddu wada'an, shine mafi tsananin samun nutsuwa. Sannan wa aqwa muqilan, da kuma mafi daidaito ga magana. To sai Allah ya ce inna laka fin nahari, haƙiƙa a gare ka a cikin yini, sabahan dawila, kana da shagulgula masu tsawo, tasarrufat, shine ajena ajena ayi waye, sabahan dawila. Wa zikru rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi, ka yanke zuwa gare shi, tabtilan, yankewa. Rabbul mashriqi, ubangijin mahudar rana, wal maghribi, da mafaɗarta, gabas da yamma kenan. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Fattakhizuhu wakila, ka riƙe shi a matsayin wakili, shi Allah madaukakin sarki, ma'ana wanda zaka dogara a gare shi kenan. To sai Allah ya ce wasbir ala ma yaquluna, kayi haƙuri akan abin da suke faɗa ya ma'aikin Allah, su ne kafiran Makka. Kayi haƙuri akan abin da suke faɗa. Ba abin da ba su gaya manzo ba sallallahu alaihi wasallam, sun ce sahirun kazzab, sun ce kahinun, sun ce waye, duk ba abin, sun ce masiyanci, sun ce makaraci, sun ce boka, sun ce waye. To wasbir, kayi haƙuri ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗa su waɗannan kafiran Qurayshawa na Makka. Wa hajirhum, ka ƙaurace musu, hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau, shine ta hanyar idan sun yi wannan al'amarin ka yi haƙuri, haƙuri da ba za ka nuna damuwa a kai ba, ka kau da. Wa zarni wal mukazzibina, Allah ya ce ka ƙyale ni da wanda suke masu ƙaryatawa. Ulil na'amati, ma'abota ni'ima, ma'ana masu dukiya ke, Allah ya ba su dukiya. Wa mahilhum qalilan, ka jinkirta musu ɗan kaɗan, tunda rayuwa guda nawa take, ba su su yi abin da za su yi a duniya, guda nawa take rayuwa. Wasu suka ce wa mahilhum qalila, ka jinkirta musu kaɗan, akwai lokacin da za a ragargaje su, lokacin da Badar ya zo aka ragargaza su, to shine wa mahilhum qalila, ka jinkirta musu ɗan kaɗan, ƙarshen su yana zuwa. Da yawa daga cikin su lokacin Badar aka halakar da su. Inna ladaina ankalan, haƙiƙa a gare mu akwai ankalan, shine ɗaururruka masu nauyi, shine hukumai, abin da za a sa wuyan mutum a shaƙi shi, a ɗaure wuyansa hukumi da shi na ƙarfe. Sannan wata hima da wutar jahim, wuta ce mai ƙuna, ita ce jahim. Waɗa aman, da kuma abinci wanda yake zago satin, ma'abocin maƙarewa, abinci ne wanda zai maƙara wuyan mutum.
Shine wata aya aka ce min gislin, wata ruwa aka ce zaqqum a wata aya kenan. To shine zaqqum din wata kaya ce, wani abinci ne mai kaya wanda za a ba 'yan wuta su ci, zai makale a wuyansu ya shaƙe wuyansu, shi bai ba su haɗiye shi ba, sannan kuma bai gama shiga ba. Shine wata aman din da abinci zago satin ma'abocin makara wanda yake mai makare wuya, wa azaban alima, da kuma azaba mai raɗaɗi da za a yi musu. Yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta girgiza, za ta yi girgiza, shine tarjufu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, duk da yake da wannan. To shine yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta yi girgiza, wal jibalu, da duwatsu su ma a girgije su. Wa kanatil jibalu, sai duwatsu su kasance kathiban mahila, sai zamto tudun rairayi mai malmalewa wanda za a ma'ana za a sheƙe shi. Sai ya zamto wa kanatil jibalu, duwatsu za su kasance kasiban rairayi, za su koma turbaya kawai, mahilan wacce za a shimfiɗe, za a bace. To sai Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, haƙiƙa mun aiko manzo zuwa gare ku, ya ku mutanen Makka kenan, an turo muku manzo sallallahu alaihi wasallam, shahidan alaikum, mai shaida a gare ku, zai shaida a gare ku akan ku a ranar alkiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wata aya kuma Allah yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Kaga mahallin shahida shine shahidan alaikum, mai shaida akan ku a ranar alkiyama. Kama arsalna ila fir'auna rasula,
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
kamar yadda muka aika manzo zuwa ga Fir'auna, shine Annabi Musa alaihi salam, an tura masa manzo. Fa asa fir'aunur rasula, sai Fir'auna ya saba wa manzan, shine Annabi Musa. Fa akhadnahu, sai muka kama shi akazan wabila, kami kamu wanda yake mai tsanani, shine hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To shine a nan abin da ake nufi fa akhaznahu akazan wabila, muka kama shi kamu wanda yake mai tsanani, aka makare shi, aka shafe shi a cikin ruwa. Lokacin da ya so zai tsira, lokacin da ya so zai gudu. Wata aya Allah ya ce fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To wannan shine. To sai Allah ya ce fa kaifa tattaquna, ta yaya za ku kare daga wannan azaba, za ku kare kanku in kafartum, idan kuka kafirce, yawman yaj'alul wuldana shiban, ranar da za a sanya yara ƙanana su furfura saboda tsananin bala'i da musiba na wannan rana. Yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum biskara walakinna azaballahi shadid. Aka ce ranar da za ta zo duk wata mai ciki za ta jefar da, za ta haife cikin a lokacin, ko ya kai ko bai kai ba, ko wata ɗaya ne sai ta haife shi, shi ma ya tashi. Sannan wata da kullu za ta hamlin hamlaha, bayan an ce ta da kullu hamlin hamlaha, mai ciki za ta haife cikin, mai shayarwa za ta jefar da yara ta yi gaba. Za ka ga mutane suna maye saboda musiba, amma ba maye ba ne, na azaba ne kawai.
Ana ta tangadi a wannan rana. To shi yasa ana aka ce fa kaifa tattakuna, ta yaya za ku kare kanku daga wannan azaba? In kafartum, idan kuka kafurce, yawman, ranar da za ta zo, yaj'alul wildana shiba, da za ta sanya yara su yi furfura. As-sama'u munfatirun bihi, sama mai tsagewa ne a cikinta ita wannan rana, sama za ta kyakkece ta tsage. Idan sama'un fadarat, idan sama'un shaqqat, duk shine abin da ake nufi as-sama'u munfatirun bihi. Kana wa'aduhu, alƙawarinsa ya kasance maf'ulan, abun afkuwa ne, abun aikatawa ne. Shi Allah subhanahu wataala, Allah ya alƙawarin kiyama za ta zo, duk wannan abubuwan za su zo, babu ƙarya a ciki, kuma masu zuwa ne. To wannan shine a fassara waɗannan ayoyi na tarjama su kenan. Jiya mun tsaya akan gaba ta inna sanulqi alaika qawlan saqila, shine gaba da muka tsaya a jiya. Hakika mun jefa a gare ka zance wanda yake mai nauyi. Malamai suka ce al'amal bihi kenan, aiki da shi, shi yake da nauyi. Abinda za a sauko da shi na sabon Allah ga manzo sallallahu alaihi wasallam a kallafa, shi yasa aka ce al mukallaf. Ma huwa al mukallaf? Al mukallaf shine wanda ke ya dawo, wanda aka kallafa masa shari'a. Allazi albaligu shine aka ce huwa al-aqilul baligu allazi balagatu da'watu dinil Islami, mutum mai hankali baligi wanda da'awar musulunci ta isa zuwa gare shi, shine mukallafi, wanda ya kai shekarun dora masa abin da yake shari'a. Sannan ko da ya kai shekarun dora shari'a amma da'awar musulunci bata je masa ba, bai zamto mukallaf ba. Kamar mutanen da suke can daji ko inda yake ba sako na musulunci bai je musu ba, ba za ka kira wasu da mukallafai ba har sai an je an isar da saƙon musulunci zuwa gare su. To daga nan kuma in sun karɓa shi kenan, in ba su karɓa ba kuma sun zamto mukallafai, Allah zai kama su ya azabtar da su idan ba su imani ba. Domin Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance masu azaba ga wasu mutane ko ga mutane ba har sai mun tura manzo dan saƙon da zai isa musu da saƙon Allah. To daga nan kuma suka kafirce sai a musu azaba. To shine inna sanulqi alayka qawlan thaqila, haƙiƙa mun jefa a gare ka zance wanda yake mai nauyi. Ai ana nufin wasu malamai suka ce saqilun waqtu nuzulihi min azamatihi, wannan sako ne wanda yake mai nauyi lokacin saukarsa saboda girman wannan saƙon. To shine a ina sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Haris bin Hisham, ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya wahayi yake zuwan masa. Sai ya ce ahayanan ya atini mislu silsilatil jaras wa huwa ashaddu alayya. Shine wani lokacin yana zuwa mun kaman kwatankacin jerin abin da yake a sarka, jerin sarka yadda take can ɗin sarka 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 haka, to haka yake. Amma sai ya ce wannan shi ya fi tsanani a gare ni, kamar yadda za ka juyar da sarka a ce ana juya ta ana juya ta, to wannan yana zuwa masa zirr, ya ce ya fi tsanani a gare shi. To sai a waye gari idan an mun wannan abun nan ɗin wahayin irin wannan, sai in fahimce shi kuma in riƙe shi a daidai wannan lokaci. Wa ahayana ya tamassalu liyal malak rajulan fa yukallim rajulun, ma'ana rajulan fa yukallimuni fa ma yakunu. Yace wani lokacin kuma ana misalta mutum a gare ni, sai ya zo a siffan mutum ya zo ya magana da ni, sai ya gaya mun abin da zai gaya mun kuma in haddace abin da ya gaya mun. Kamar hadisin nan na biyu cikin arba'una da aka ce istala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ari, har zuwa ƙarshen hadisi. To kaga wannan yana iya zuwan masa a siffar mutum, a musalta masa mala'ikan ya zo a siffar mutum, ya zo ya yi manzo Allah wahayin abin da ake so ya yi masa wahayi. To sai yake cewa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa na kasance ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake masa wahayi a cikin ranar da ake tsananin sanyi, to amma sai ka ga goshinsa yana ɗigar da abin da yake gumi.
Saboda nauyin abin da ake dora masa na wannan sako shine inna sanulqi alayka qawlan saqila din. Ya zo a cikin wani hadisin aka ce hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ana masa wahayi yana kan taguwa, sai wannan taguwa ta durkushe ta kwanta ta sa wuyanta a ƙasa saboda nauyin saƙon da yake sauka ba ta iya jurewa, ba za ta iya ɗauka ba har sai an gama sai ta tashi. To wannan shine dai yana ɗauka inna sanulqi alayka qawlan saqila din. To sai Allah ya ci gaba da cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qilan. Haƙiƙa ganawa ta dare shine tashi ka gana da Allah kai sallah da daddare, hiya ashaddu wada'an ita ce mafi tsananin nutsuwa, sannan wa aqwamu qilan da mafi daidaiton magana, da mafi daidaiton magana a wannan daren. Lokacin da zaka yi zaka fi samun nutsuwa wajen daidaita karatunka, kamar yadda ake nufin allailu kulluhu kenan nashi'a, shi dare baki ɗayansa lokaci ne da zaka gana da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda aka ce min kullil laili kada autara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a kowane dare manzo sallallahu yana yin wuturi, wanta ha wutruhu ila sahari, wuturinsa yana kaiwa ƙarshe a lokacin sahur. Zai iya yin wuturi a farkon dare bayan isha kenan, ko tsakiyar dare ko kuma ƙarshen dare, shine mafi falala. Wuturin yana ƙarewa lokacin sahur. To wannan ana nuna cewa za ka iya sallah ko dai a farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, inda nashi a talle kenan. To wannan ake nufi sallar dare iya ashaddu wada'an, ita ce mafi tsananin samun nutsuwa wajen yin ta. Abinda ake nufi shine wannan sallah ta dare lokaci ne kuma da lokaci ne da za ka samu nutsuwa da kuma a ganawa da Allah maɗaukin sarki ba tare da wani abu ya shagaltar da kai ba wajen yin wannan ganawa da Allah. Kuma lokaci ne da zai dace zuciya ta samu nutsuwa, abin da yake cikin zuciya da abin da ake furta shi a harshe sai ya dace ya zamto yayin muwafaka. Ayoyin da kake karantawa a zuciyarka za ka ji kana tunaninsu, kana fahimtar su. To shine inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an. Ita wannan sallar daren ita ce mafi samun tsananin nutsuwa. Abin da kake karanta shi da abin da kake faɗa da harshenka zai dace da tunanin zuciyarka, saboda bi ba hayaniya a wannan lokaci, ba wani abu da zai iya ɗauke maka hankali. Lokaci ne wanda ba hayaniyar mutane, kowa ya kwanta. Saɓanin sallar da za ka yi ta da rana, lokaci ne da mutane suke yaɗuwa. Sannan kuma akwai lagadul aswat, za a samu zantuttuka da saututtuka da waye, ƙara na abubuwa da ƙaran mutane da hayaniyar mutane da sauransu. Mutane a wannan yana neman kuɗi, wannan yana kaza, ba za ka samu nutsuwa kamar dare ba. To shi yasa aka ce mata inna nashi'atal layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila. To sai aka ce inna laka fin nahari sabahan dawila. Hakika a gare ka a cikin yini kana da shagulgula wanda suke masu tsawo. Ma'ana ana nufin kana da abubuwan da za ka aikata masu tsawo ta ɗau'an kafira. Akwai abubuwan neman lada masu yawa iri-iri a dare a da rana, saɓanin dare shi wannan ya taƙaita, wannan babu. An gane ko? To shi yasa aka ce inna laka fin nahari sabahan dawila. Hakika a gare ka a cikin yini kana da abubuwa wanda suke masu tsawo wanda ake aikatawa, ma'ana buƙatu wanda za ka karkata zuwa gare su na duniya. A dare kuma sai ka koma, idan ka ba da rana ka zuwa ga duniya, to sai ya zamto daren ka ka ba da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna ɗaukar hankali. To wannan shine abin da ake nufi inna nashi'atal layli. Kaka ƙara sawa bashi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila. Hakika abin da yake a wannan a shagulgula da za ka yi da rana ko da yini, lokaci ne wanda yake kana tafiyar da lokuta masu tsawo. To shi yasa aka ce a can qumil layla illa qalila, ka yi qiyamul layli dukkanin daren sai dai kaɗan za ka rage.
Tunda da rana duk kayi abubuwan da za ka yi, neman kuɗi ne, ina ne, ziyara ce da sauransu. To da daddare kuma sai a ba da shi zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a can aka ce inna rabbuka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Hakika Allah ya san cewa kai kana qiyamul layli adna min sulusay al-layli, na daga abin da yake sulusay al-layli. An gane ko? Sulusaini shine ɗaya au shida, huɗu cikin shida. Sai wa nisfahu da rabinsa ko? To sai aka ce usulsahu zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe sai aka ce to Allah ya muku afuwa, tunda da qiyamul layl kamar yadda muka faɗa wajibi ce, manzo Allah yana yin ta da sahabbansa, dole ne su tashi qiyamul layl kafin a fallanta sallolin farillai. To da aka fallanta sallolin farillai, to sai aka ce faqra'u ma tayassara min a ƙarshen ita wannan sura ɗin, ka karanta abin da ya sawwaka daga gare shi, shi minhu min qur'an kenan, min alqur'an, abin da ya sawwaka ka tashi ka yi na qiyamul layli. Shi yasa aka ce wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Daga dare ka tashi kai qiyamul layli, ana fata sai ya zamto nafilatan laka, ƙarin lada ne akan ka akan sallolin farillanka. Allah zai tashe ka akan wani matsayi wanda yake abun godiya. Da yana yin sallar dare ko dai rabinsa ko ɗaya bisa ukunsa ko da huɗu cikin shida da sauransu, ko rabinsa, ko kuma ya yi shi ma kusan gaba ɗaya, kaɗan yake ragewa. To sai aka ce fakara umma ta yassara min, daga yanzu ka karanta abin da ya sawwaka da gare shi alƙur'ani in ka tashi da daddare wajen ƙiyamun laili. Kamar yadda manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji, kamar yadda aka sani. A cikin Isra'i dai da wannan Mi'rajin dai, ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ika Jibril ya zo da buraka ya hau, da ya hau suka tafi suka yi sama, suka nausa, suka yi ta suka yi ta sama, suka yi ta sama, su je ta sama, sama ta farko, su ma'ana su buƙaci a ba su izini a ce wane ne manufa, a ce Muhammadu ne, ko ya ce Jibrilu ne, a ce waye tare da kai, ya ce Muhammadu, sai a ce to shikenan ku shigo. Haka za su je sama ta biyu, sama ta uku, sama ta kaza, har takwas, duk dai suna ganawa, har ya je ya gana, ya je Sidratul Muntaha ya gana da Allah subhanahu wataala. Shi kuma mala'ika Jibrilu sai ya tsaya, ko laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga manyan ayoyi, abinda yake babban aya daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. To shi yasa aka ce a wannan lokaci sai ya gana da Allah, aka ba shi salloli guda 50, aka ce sallah 50 aka fallanta wa al'ummarka da aka je ka kai musu umarni tun daga safe har zuwa dare za a yi raka'a 50. To sai manzo Allah ya karɓo sallah sai ya taho. Da ya taho sai ya haɗu da Annabi Musa a sama. To sai ya ce ka koma ka nemi sauƙi wajen Ubangijinka, al'ummarka ba za su iya ba, salloli biyar ɗin ma yanzu ana fama, ko balantana a ce 50. Wani baya yin sallan ma sai dai ya haɗe ta, in ya zo sai isha'i yake haɗu, ya zo ya yi abin nan ɗinta ko ya haɗe ta. Yana ta yana ta shagulgulansa neman kuɗi da duniya, ibada bata dame shi ba. An sauƙaƙa maka daga 50 amma kake wasa. To sai ya ce ka koma ka nemi Ubangijinka ya sassauta ma. To da ya sassauta aka ce an cire biyar, to a koma 45. Ya sake towa ya ga wani Annabi Musa ya ce kai ka sake koma dai a sassauta. Aka sa ya koma aka cike, aka cire biyar, ta koma 40, aka dinga cire biyar tsakanin Annabi Musa da Allah, manzo Allah yana komawa har aka koma da ita 50 a wannan biyar. Da ya sake zuwa a biyar ɗin ma ya ce koma a rage ma, ya ce a'a yana jin kunyar Allah ba zan iya komawa ba, a bata haka. To shi yasa Allah ya ce ma yabaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Allah baya canza zance idan ya faɗa. In ka yi salloli biyar za a baka ladan sallah 50, tunda dama asali 50 ce, ba za a canja wannan ba. To shi yasa aka ce da ƙarshe faqra'u ma tayassara min, ka karanta abin da ya sauka da gare shi in ka tashi qiyamul lailin ba wajibi bace, wata ran ka yi, wata ran ka kwanta. Kamar yadda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi lakin ni asum wa afiru, ko ina yin azumi wata ran, wata ran in sha, wa aqum wa ma'ana wa aftiru, wata ran in qiyamul layli, wata ran kuma in kwanta in huta. To shine faqra umma ta yassara min. To bayan wannan kuma sai aka ce Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Cikin watan aya ya zo a cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, na Aisha kenan, tace na kasance ina sanya wa manzo sallallahu alaihi wasallam wata tabarma wacce yake yin sallah akan ta da daddare. To da mutane suka ji labari ko kuma suka ji sautin sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka taru suka fito. To da suka tattaru, shi kuma manzo Allah sai ya fito. Dama ya kasance mai rahama ne, mai jin kai ga al'ummarsa. To da ya fito sai ya ƙi yin sallah ɗin, ya ce ina jin tsoron dan ka a wajabta muku ita ƙiyamun lailin kuma ku kasa, ku gajiya. To sai ya ce ya ku mutane, ku yi aikin da yake wanda za ku iya, ku ɗauki aikin da za ku iya yin sa wanda za ku ɗore, domin Allah baya gajiya wajen ba da lada, sai dai idan ya wajen yin aikin. Amma shi Allah ba zai gajiya ba, in dai ka yi aiki zai baka. To shine wancan baya aka ce ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwa aiki ga Allah shine wanda za a dawoma komai ƙarancin sa ana yi, a ɗauki rayuwa ana yi. Kaka ebo da zafi, ko ya ebo da zafi bakinsa, ko ka ebo daidai gwargwado yadda za ka iya, ko bayan tsufanka za ka ɗore. Kamar sahabin nan da ya zo wajen manzo Allah yake cewa ma'aikin Allah, ya zan yi azumin nafila? Ya ce kowane wata ka yi guda uku, kowane wata ka yi guda uku, shi azumin nafila shi ne ayyamul bid, ko dai ayyamul bid 13, 14, 15, ko kuma a'a goman farko kai ɗaya, goman farko tsakiya kai ɗaya, goman ƙarshe kai tsakiya. Kaga dai kai guda uku a wata, to za a baka ladan azumin wata guda. Sai ya ce ya mun ƙarfi, inni aji da kuwa, ko ina jin ƙarfi ya ma'aikin Allah, da ƙarfi na yanzu a ƙara mu. Sai ya ce to ka yi azumi na Litinin da Alhamis. Nan ma ya ce ka yi mun kaɗan wannan, a ƙara mu. Sai ya ce to ka yi azumin kwana 2 ka sha kwana 1. Ya ce ka ya kaɗan, a ƙara. To sai ya ce kai siyamu Dawud, yau kai azumi gobe ka sha. Sai ya ce a'a, shi ma dai ya yi mun kaɗan, a ƙara. Ba wani wanda ya fi wannan falala. Maza Allah ya ce ba wanda ya fi wannan falala, babu azumi ga wanda ya azumci zamani baki ɗaya. An gane ko? To saboda haka da ya tsufa sai ya ce ya laita ni, ya kai tuna, ina ma da a ce na ɗauki sauƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci da ya gaya mu, gashi yanzu na tsufa na gajiya. To amma duk da haka dole ne sai ya ƙarasa. Su sabai ba sa fara aiki su daina, haka yake yi yana shan wahala saboda tsufa, jikin girma, bai daina ba. To ana so ka ɗauki aikin da za ka ɗore wajen yin sa ko hatta tsufanka. Sai dai cewa shi kuma Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Idan kana yin aikin alkhairi to sai tsufa ya kama ka, ko rashin lafiya ta kama ka, ko tafiya ta kama ka, abubuwa guda uku nan, kana yin wani da abu da ka saba yin sa, to amma a ranar baka yi ba, za a baka ladansa ko da baka yi ba, saboda al'adar ka kana yin wannan abun, sai tsufa ya kama ka, ma'ana kake kasa yin wannan abun, ko kuma tafiya ka bar gari, a garin ka kake yin abun baka yi ba, za a baka ladan. Ko kuma a'a, a ga tsufa, ga rashin lafiya, ga kuma abin da yake tafiya, idan suka faru wannan uzuri ne, sai a ci gaba da baka lada. Ba kamar ɗan adam ba ne. Idan adam ai kai mai aiki baka kuɗi, in baka yi ba ba za a baka ba. Ko kamar aikin gwamnati ne za a ce to in kai ritaya, ka yi expire ko shikenan, ba za a ci gaba da baka albashi ba, sai dai a yanka ma wani abu a ciki. Shi Allah baya haka. Ba za a ce ai kai tsufa ba, ka yi ritaya, ka yi ritaya, bar a daina baka albashi, ka je ka ci gaba. Me kuke yi? Kuna ɗauka hankalin. To saboda haka ba za a ce ka yi expire ba Allah maɗaukin sarki ya daina baka lada. Yanda ake baka ladan nan da ƙarfinka haka za a ci gaba. Saɓanin ɗan adam, za a cire ma wani abu, a yi ma alfarma, a ce to bari a baka rabin albashin ko wani abu daga ciki, saboda yanzu baka zuwa aiki saboda tsufa da sauransu. Amma shi nan in ka tsufa ko rashin lafiya ta kama ka ko kuma tafiya ta kama ka, za a baka ladanta yanda kake yi. In azumi ne da kake yi, ko sadaka ce, ko wani aikin alkhairi ne, za a baka. To shi yasa ana aka ce a manzo Allah sallallahu yana yin wannan qiyamul layli, da ya ga mutane to sai ya ce ku ɗauki aikin da za ku iya, Allah baya gajiya wajen ba da lada, sai dai idan kuka gajiya wajen daina yin aikin. Amma in dai kuna yin aikin, Allah zai ci gaba da ba ku lada.
To sai aka ce bayan tun daga inda aka ce ya ayyuhal muzammil qum layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila har zuwa ƙarshe, Allah nan yana umartar annabinsa da muminai da yin qiyamul layli wannan daren baki ɗayansa, sai dai su rage kaɗan a cikin daren. Amma dukkanin dare a wannan lokaci aka ce za a yi shi, za a sallace shi, sai kaɗan za a rage. To sai hakan ya tsananta ga sahabbai a daidai wannan lokaci, wannan ƙiyamun lailin ta yi musu tsanani. To sai Allah ya kawo musu sauƙi da rahama dalilin wannan tsananin da ya musu. To sai aka saukar da cewa alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi. Saboda haka Allah ya ce ya san cewa daga cikin ku akwai marasa lafiya, sannan wasu mutanen na daban kuma akwai wanda suke tafiya a cikin bayan ƙasa dan neman falala Allah, dan neman kuɗi kenan. Shine wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. To sai aka ce fakara'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka daga gare shi, an ɗauke muku wannan wajibci din. Yanzu wannan qiyamul lailin ba wajibi ba ce, wanda ya samu iko ya tashi yayi. Amma sallolin farilla dai kamsu salawatin nan, wannan wajibi ne akan kowa namiji da mace. An gane ko? To sai aka ce wa zkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, ka ambaci sunan Ubangijinka ka yanke zuwa gare shi yankewa, ma'ana ka yanke dukkan wata mu'amala, wata buƙata, wani kwaɗayi, ka kai shi zuwa ga Allah. Dukkan wata bauta ta ka kai shi, ka yi ta zuwa ga Allah. Ma'ana ana nufin ka yawaita daga ambatan Allah, ka yanke dukkan wata buƙata, ka karkatar da dukkanin ibadarka zuwa ga Allah, ka shagaltu da shi, shi Allah subhanahu wata'ala, da kuma duk abin da kake bukatuwa na daga cikin al'amuran duniyarka, ka ma'ana ka neme shi wajen Allah subhanahu wata'ala, domin shi ne mai yi. Shi yasa wata aya Allah yake cewa fa iza faragata fansab, idan ka gama shagulgulanka na duniya da neman kuɗi da sauransu, fansab, ka tabbata wajen bautar Ubangiji. To sai a koma a tabbatu wajen bautar Ubangiji a daidai wannan lokacin da ka gama a neman kuɗi da sauransu. To sai ka tabbata wajen biyayya Allah da bautarsa, domin ya zamto ka karkatar da al'amuranka zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shine wata batal ilai tabtila. Wasu malamai suka ce wata batal ilai tabtila ana nufin akhlis lahul ibada, ka tsarkake ibada a gare shi, ma'ana ka yi ibada saboda shi. Wasu malamai suka ce kamar Alhassan suka ce shine ijtihad wabtali, ma'ana wata battal ilaihi nafsa, shine ka yi ƙoƙari ka karkatar da ranka gaba ɗaya zuwa gare shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. To shine wata battal ilaihi tabtila. Sannan ma'ana at-tabattul yana zuwa da ma'ana kamar yadda ya zo a cikin ma'ana yankewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake hani akan tabattuli, shine mutum ya yanke daga aure ya koma zuwa bauta Allah kaɗai, ya ce shi ba zai aure ba, ya yi tabattuli kawai, kawai shi bauta Allah ya zai sa gaba, ba aure da sauransu. To shi manzo Allah ya hana a tabattuli, ya ma'ana rashin yin aure. To shine wata battal ilai tabtila. To sai aka ce rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudar rana da mafaɗarta. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Fattakhizuhu wakila, ka riƙe shi wakili, ma'ana ka riƙe shi wanda zaka dogara a gare shi, ya zamto shine wakilinka mai taimakonka. Shi yasa wata aya Allah ya ce fa'buduhu wa tawakkal alai, ka bauta masa ka dogara a gare shi, shi Allah maɗaukin sarki. Idan ka bauta masa ka dogara a gare shi, zai taimake ka. Wata aya Allah yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Akwai wani fa cikin wancan abun nan ɗin kyamara ta ɗauke sun shi to shine abin da ake nufi iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako. Shine fattakhizuhu wakila din, ka riƙe shi a matsayin wakili. To sai Allah ya ci gaba da cewa ayoyin da muka karanta na yau, ɗaya daga cikin su aka ce wasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri akan abin da suke faɗa, wa hajirhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. A nan Allah maɗaukin sarki yana umartar manzansa da yin haƙuri akan abin da suke faɗarsa na daga ƙaryata shi daga cikin wawayen mutanensa, abin da suke faɗa ya ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau, shine ba tare da ya zarge su ba ko ya faɗi wani abu wanda yake da sauransu. To shine wa hajirhum hajaran jamila, ƙaurace musu ƙauracewa wacce take mai kyau. Sai Allah ya ce wazarni wal mukazzibina, ka ƙyale ni da wanda suke masu karyatawa, ulin ni'amati, ma'ana ulin ni'amati ma'abota ni'ima, ma'ana ma'abota dukiya. Ana nufin ka ƙyale ni da wanda suke masu karyatawa, masu ƙetare iyaka, ma'abota dukiya, domin ana da iko a kansu. Allah yana da iko a kansu, ba za su gagara Allah ba. Duk abin da kaga mutum yana yi, daga mai kafa aka. Idan Allah ya so kama shi, lokaci ɗaya ne, cikin 'yan sakanni ne Allah zai gama da kai, kamar yadda aka gama da Fir'auna cikin ɗan lokaci kaɗan. Ba irin ɗagawa da bai yi ba da zalunci da ƙetare iyaka, duk ya yi abubuwan da yi, amma da ƙarshe da ƙarshensa ya zo Allah ya kama shi. Fa akazna wa akazan wabila, muka kama shi kamu wanda yake mai tsanani. Shi yasa a can aka ce wa umli lahum inna kaidi matin, ina saurara musu, ina jinkirta musu su masu laifi. Hakika kamuna, ma'ana shiri na shine kaidi na, shiri na matinun mai kwari ne. In Allah ya kama ka a lokacin da ya kama ka, ba za ka iya kubcewa ba. Wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhazahu alimun shadid. Aka ce kamar haka ne Allah yake kama alƙarya mai laifi mai saƙo, idan ya kama ta to haƙiƙa kamunsa mai tsanani ne. Shine akhazu azizun muqtadir, kamu wanda yake na al'azizu mabuwayi, shi Allah maɗaukin sarki. To shi yasa ake ba manzo Allah haƙuri a nan, ka rabu da ni, ma'ana ka yi haƙuri ka rabu da ni da wanda suke masu karyata, masu dukiya, akwai ƙarshen su zai zo. Wa mahiluhum qalila, ka jinkirta musu ɗan kaɗan, ai ruwaidan kenan, kaɗan kenan. Shi yasa a wata aya ke cewa numatti'uhum qalilan thumma naqruhum ila azabin ghalis, ma'ana thumma naqruhum ila azabin ghalis, ma'ana za a ji da su daɗi ɗan kaɗan, daɗin duniya, mata'un qalil, ma'ana mata'un qalilun, jin daɗi ne kaɗan na duniya. Ma'ana jin daɗin da za ka yi komai tsananinsa komai yawansa, in ka haɗa shi da na lahira jin daɗi ne wanda yake bai kai ya kawo ba. To shi yasa aka ce numatti'uhum qalilan, za mu ji da su daɗi ɗan kaɗan, summa nattaruhum ila azabin ghalib, sannan za mu tunkuɗa su zuwa ga azaba mai tsanani a ranar kiyama. To sai aka ce inna ladaina ankalan, haƙiƙa a gare mu, a wajenmu akwai nakalan, shine ankalan, abin da yake hukumai ɗauri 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 wanda za a shaƙe wuyan ma'abota wannan, shine alquyut, wanda za a ɗaure su, wa jahiman, da kuma wutar jahim, ita ce sa'ir, wutar da take mai kuna. Sai aka ce wa ta'aman za ghussatin, da abinci ma'abocin maƙarewa, abincin da yake shaƙe wuya. Kamar yanzu shine misali a duniyance a baka kwaki, ba jiƙaƙƙen kwaki ba, ko a ce a tilasta ma sai ka ci kwaki wanda yake ba jiƙaƙƙe ba, kaga ai zai shaƙe ka ko wataƙila ma sai ka hallaka dalilin wannan. To shine a nan alƙiyama za a baka, ai kwaki horo ne ko, kuma aka ce za a baka shi, ai an hora ka, ba jiƙawa, ba a jiƙa da ruwa ba, ba a sa sukari ba, ba a sa an jiƙa an sa kuli ba da sauransu, sai dai yan musiba kawai ta kama mutum.
Yunwa ko, amma yunwa ta kama ka, ai ba da cin sa ma za ka yi, ba san ma ka ci ba. To anan za a tilasta musu a ce a ta'amun za ku satin, abinci ne wanda yake mai makare wuya, mai shaƙe wuya, shine abincin da yake da kaya a jikinsa. An san ci sai ya je wuyan sai ya tokare, bai shiga ba bai fita ba, shine za ku satin din. Sannan wa azaban alima, da azaba wacce take mai raɗaɗi. Yawma tarjuful ardu wal jibalu, ranar da ƙasa za ta yi girgiza da duwatsu za a girgije su gaba ɗaya, za a yi girgizar ƙasa ta gaskiya kenan, ba irin wacce ake a duniya ba, ce wata 'yan ƙasa wani ɗan ɓangare an samu girgizar ƙasa da sauransu. To girgiza ta asali fa, shi yasa aka ce iza zulzilatil ardu zilzalaha din. Idan mana iza zulzilatil ardu zilzala, idan ƙasa ta yi girgizar ta girgizawa a wannan lokaci, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da abin da yake nauye nauyayenta, duk abin da yake cikin sa na yake cikin ta na matattu da duwatsu da duk wani abin da ya kunsa ƙasa ta yake a cikin ta, sai ta amayar da shi. Wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha, sai mutum ya ce me yake damun ta ne, me yake damun ƙasa, me ya faru da ita? Ko yawma izin tuhaddithu akhbaraha, ranar da za ta ba da labarurrukanta ita wannan ƙasa, abin da aka yi a bayanta, wannan tudun ƙasar duk za ta ba da labarin abin da aka yi. Bi anna rabbaka aw halaha, zuwa ƙarshen ita wannan sura. To shi yasa aka ce wada aman za satin, da abinci wanda yake ma abocin makara, wa azaban alima, da kuma azaba mai raɗaɗi. Yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta yi girgiza, wal jibalu, da duwar ma'ana duwatsu, wa kanatil jibalu kaziban mahila, duwatsu za su kasance yashi wanda yake mahilan, wanda za a shimfiɗa shi, wanda zai zamto an malmale shi, ma'ana an yi level ɗinsa, an shige shi, sai zamto katiban kenan, mahilan. Ana nufin wannan duwatsun da ƙasar zai zamto an nike su, sai su kasance kamar yashi ne mai laushi su wannan duwatsun. Bayan an nike su kuma sai a sheke su, ko gurbinsu ba za ka gani ba, inda dutsen ma yake ba za ka gan shi ba, burbushin dutsen ma ba za ka gan shi ba, shine kasiban mahila. To shi yasa aka ce wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yazruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambaye ka akan abin da yake duwatsu, aka ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, ubangijinka zai nike su nikewa, fa yazruha qa'an safsafan, sai a mai da su su zamto level, an shimfiɗe su, an nike su safsafan, sun yi amana, an yi level ɗinsu. La tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga abin da yake wani kwari ba ko tudu na wannan duwatsun, abin da ya rage an yi level ɗinsu, babu abin da ya rage. To shine wa takunu jibalu kal ihnil manfush, a can duwatsu ya kasance kamar kal ihnil manfush. To sai Allah ya ci gaba da cewa inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, haƙiƙa mun aiko manzo zuwa gare ku mai shaida a gare ku. Wani manzo ake nufi? Ai manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, an turo shi zuwa ga al'umma wanda zai musu shaida a ranar alkiyama akan ayyukansu. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kamar yadda Allah ya faɗa, kowace al'umma za mu zo da annabin su ya zamto mai yi musu shaida. Za a zo da kai ka yi shaida ga al'umma ka ya ma'aikin Allah. Lokacin da ake karanta masa alkur'ani, ya sa sahabi ya karanta masa, ya buɗe suratul nisa'i, yana ta karantawa, yana ta karanta har sai da ya zo fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula shaida, sai wannan hawaye dinga kwarara a idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce hasbuka hasbuka, ya ishe ka, saboda abin da yake tunuwa. Yana tausaya al'ummarsa, yana tausayin al'ummarsa, bil mu'minina raufur rahim. Yana fitowa, an ce a ranar alkiyama kowa za a ɗauki ransa, za a yi busa ta farko duk mai rai zai mutu, busa ta biyu za a sake, mai rai zai tashi don hisabi. To lokacin da aka mutu ba wanda za a fara tashi a wannan rana, kabari shi zai fara tsagewa, manzo Allah ya fito. Ko ana kabari zai fara tsagewa, manzo Allah ya fara fitowa.
A ranar alkiyama kowa yana kwance a cikin kabarinsa, wanda kabari zai fara tsagewa ya fito shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan lokaci yana fitowa daga cikin kabari zai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, ya yanayin sa yake, ya halin sa yake ciki. To shi yasa manzo Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rahama ne. To shi yasa a nan aka ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, hakika mun turo manzo zuwa gare ku mai shaida a gare ku, zai zamto ya muku shaida akan ayyukanku, ya dace da yanda ya koyar da ku ko kuma ya saba. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura manzo zuwa ga fir'auna shine Annabi Musa alaihi salam. Fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wa manzan shine Annabi Musa. Fa akhaznahu akhazan wabila, sai muka kama shi kamu wanda yake mai tsanani, shadidan kenan. To saboda haka da muka kama fir'auna zai zamto aya a gare ku. Ma'ana ana muku gargaɗi ya ku mutanen Makka da al'umma da za su biyo baya, kada ku karyata wannan manzo din da ya zo, kada irin abin da ya samu mutanen fir'auna ya same ku, kamun da aka yi musu kamun mai tsanani. To shine fa akhazna wa akhazan wabila. Ba wai Qur'ani a karanta a wuce kawai, a karanta a ɗauki darasussuka. Inna fi zalika la ibra, ana cewa ibra ko da ibu na mana da ulul albab, ana faɗan wannan. Bayan Allah ya ba da kissa ta Annabi Yusuf sai yake cewa ko ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa huda wa rahmatan liqaumin yu'minun. Shi alqur'ani kenan da kissar da aka bayar ta Annabi Musa, ba ka karanta ka wuce ka ji daɗi ba, a sai zamto zai zamto laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin, sai zamto aya ne ga masu tambaya ga irin abin da ya faru cikin suratu Yusuf, kissar da aka bayar. Sai ya zamto kai ma ka ɗauki darasi na rayuwa, domin rayuwa da za ka gabatar ka samu darasussuka. To shi yasa ana aka ce fa akaznahu, a ma'ana fa akazna akazan wabila. Wata Allah yake cewa fa akazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Allah ya kama shi abin da yake narko na azaba ta ƙarshe da ma ta farko aka yi musu wannan azaba din. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, ta yaya za ku kare kanku daga azaba? Shine fa kaifa tattaquna, ta yaya za ku kare kanku daga azabar Allah din? In kafartum, idan ku kafirce, yawman wani yini ne, wata rana ce, yaj'alul wildana shiba, da take sanya yaro ya yi furfura saboda tsanani. Ta yaya za ku kare kanku daga irin wannan azaba in ba ku ji tsoron Allah ba? Idan ba ku Allah ba, dalilin tsananin wannan rana zai zamto yaro ya yi furfura. Ibn Mas'ud yake cewa fa kaifa takhafuna ayyuhan nas yawman yaj'alul wildana shiban in kafartum billahi. Yake cewa ta yaya za ku ji tsoro ya ku mutane ita wannan ranar da ranar da ta zamto tana sanya yara su yi furfura idan ba ma'ana idan kuka kafircewa Allah, ya za ku ji wannan tsoro? Walam tusaddiqu bihi, ba ku gaskata Allah din ba. Sannan yana ɗaukar cewa wa yahtamilu an yakuna ma'mulan li kafaratihim ko li kufrihim. Wa alal awwal kaifa yahsulu lakum amanu min yawmil faza'i al'azim in kafartum. Ana nufin ta yaya zai faru a gare ku samu aminci daga azabar wannan rana, rana mai firgici, idan har kuka kafircewa Allah, ya za ku samu aminci a wannan rana? Babu. To shine yawma yaj'al wudana shi, saboda tsananin wannan rana da abin da yake bala'in wannan rana, to sai ya zamto yaro ya yi furfura. Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin sai aka ce hadisin Ibn Abbas, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta yawman yaj'al wuldana shiba. To da ya karanta sai yake cewa wannan ana nufin fa ranar alkiyama kenan, kuma ranar da Allah zai ce wa annabi Adam, je ka ka fito daga cikin zuriyarka, ka fito da su daga wuta.
Zuriyarka, ƴaƴanka annabi Adam. To sai annabi Adam ya ce, kamar yaya zan fitar, zan tseratar daga cikin wuta? To sai a ce masa a cikin mutum 1000 ka tsame ƙwaya ɗaya, ɗaya ne zai tserata kawai, duk sauran a jefa su cikin wuta. To saboda haka aka ce a cikin bani Adam akwai suna da yawa, aka ce bani Adam suna da yawa, hada ya juju wa Majuju dukkaninsu. To amma aka ce za a fitar da mutum ɗaya. Da ƙarshe dai a cikin hadisi, wannan hadisi manzo Allah ya ta neman afuwa da neman ceto, har aka ba su ceto da yawa. To ana nuna dai tsananin wannan rana, shi yasa aka ce fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'al wuldana shi ba. Sai aka ce as-sama'u munfadirun bihi, sama mai tsagewa ce a cikinta ita wannan rana, shine bihi fihi kenan. Sama mai tsagewa ce a cikin wannan rana alkiyama ne saboda tsananinta. Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarinsa ya kasance abin aikatawa ne, abin zartarwa ne shi Allah maɗaukin sarki a wannan rana. Ai ana nufin abin da Allah ya alƙawarinsa na wannan rana zai zamto mai afkuwa ne, ba makawa, la mahala. Kuma duk abin da aka baka labari cikinta zai zo, ko ka gaskata ko baka gaskata ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan rana ta za ta zo. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Allah ya ce dan mai afkuwa ta afku, laysa liwaqa'atiha kadhiba, lokacin ta ba abun karyata ba ne, ba ƙarya ba ne. Ita wannan alƙiyama zai zo, lokaci ake jira kawai. Alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa yawma yakunu nasu kal farashin mabsus. A ta ɗaya aya ke ita waccan, wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Duk alƙiyama ake magana. To shi yasa aka ce kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah abin aikatawa ne. To a cikin waɗannan ayoyi kamar yadda muka karanta a taƙaice, Allah subhanahu wataala a farkon ayoyin yana ba wa manzansa haƙuri akan duk abin da kafirai na wannan lokaci suke faɗa. Ba irin abin da ba su faɗa ba wanda zai ƙona manzo Allah da sahabbansa. To amma ka ce ka yi haƙuri, ka ƙaurace musu, ma'ana ka kau da kai, kau da kai wanda yake mai kyau, kamar yadda aka ce wa mahaifin Annabi Yusuf ko fasab ya ce fasabrun jamil, da suka zo suka ce ai Annabi Yusuf ya ɓata, inna tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, ko wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sai ce fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Can kuma sai ya ce fa sabrun jamil asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. Bayan sun tafi da Yusuf ya bata, ya zama sarki. Can kuma sai suka tafi da dan uwansa shi ma sai ya ce to bayan aka sanya aka canya wannan kwano ko kwanon awo aka ɗauke shi aka ce innakum lasariquna, a cikin ku akwai ɓarawo fa. To sai suka ce qalu fa ma jazaa'u in kuntum kadhibin. Da ƙarshe mene sakamakon wanda aka kama shi aka samu wannan kayan a cikin kayansa, kwanon awo, me sakamakon sa? To sai aka ce kazalika kidna li Yusuf ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sai suka ce qalu in yasrik faqad saraka akul lahu min qabl fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu qala antum sharrun makana. To saboda haka sai ya ɓoye wannan al'amarin Annabi Yusuf. Saboda haka sai ya ce to ku je na riƙe Bunyamin ko. Saboda haka aka sanya wannan kwanon awo a cikin nasa, aka ce to dama sakamako shine za a riƙe shi. To sai suka koma wajen mahaifinsu, da suka zo wajen mahaifinsu ya ce suka gaya masa cewa fa shi ma fa dan uwan Yusuf fa kamar yadda ya faru wancan ya sake faruwa, an rasa shi, sarki ya ƙwace shi. To sai ya ce fa sabrun jamil, zan yi haƙuri mai kyau, asallahu an yi atiyani bihim jami'a, da sannan Allah zai zo mun da su baki ɗaya. Can aka ce wa ya asa, ma'ana aka ce ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Har yayi ta bakin ciki, har ya makance saboda bakin cikin rabuwa da Annabi Yusuf. Sai ya ce izhabu fatahassasu Yusufa wa akihi wala ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Haka dai in ka karanta kissa zaka ga waɗannan abubuwa da aka kawo. Mahallin shahid wasbir ala ma yaquluna wa hajruhum hajran jamila. To da ƙarshe sai Allah ya ce ka rabu da ni Da wannan wanda suke makaryata din, masu karyatawa, su suna ganin ma'abota ni'ima ne, suna da dukiya da 'ya'ya da sauransu, jinkirta musu ɗan kaɗan. A yaƙin Badar za a taimake ku. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Kaga an taimake su a Badar, aka sassako da mala'iku sahu sahu sahu, suka taimaka musulmai, suka ragargaza kafirai. Sai dai aka kafiri ya faɗi kawai ba gaira ba dalili, mala'ika ne ya sare shi ya soke shi, suka dinga faɗuwa suna mutuwa. To kaga an ce wa mahilhum qalila, ka jinkirta musu jinkiri wanda yake dan kaɗan, nan zuwa yaƙin Badar za ku ga nasara. To sai Allah ya ce tare da mu hakika a wajen mu akwai hukumai da wutar jahima da abinci wanda yake ma'abocin makarewa mai shaƙe wuya da azaba mai raɗaɗi, ranar da ƙasa za ta yi girgiza da duwatsu. Wannan sai ya zamto duwatsu sun kasance ƙura, sun kasance kamar yashi wanda aka
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, ka ba su lafiya. A sannan mamatanmu wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomar mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Rayuwa da muke ciki mai kunci, kuncin rayuwa da tsada da yunwa da tsadar abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki da taimako da sauƙi daga gare ka. Ibadu tun daga azumi da salloli da addu'o'i da muke gabatarwa, wanda muka gabatar da wanda muke kan gabatarwa da wanda za mu gabatar a nan gaba, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa karɓaɓɓu muke yi. Sannan kuma ka kaddara mu, ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka datar da mu baki ɗaya, ka shirye mu, ka shiryar da dukkanin zuriyar mu baki ɗaya da dukkanin al'ummar mu baki ɗaya, ka dawo da mu, ma'ana ɗora mu akan hanya wacce take madaidaiciya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.